Muna ba da haƙuri, bayan na makara kuma duga shi an samu matsala ga wuta. Dama matsalan wuta kusan duk Najeriya ne, kowa san halin da muke cikin, sai dai Allah ya sauwaƙa. Wadda huɗubar mu ta yau ma tana da ɗan alaƙa da wannan, shine cewan muna lokaci ɗaya daga cikin lokuta mafi sharri ga ɗan adam da muke rayuwa yanzu a Najeriya. Na biyu shine ci gaba da huɗubar da muka yi a satin da ya gabata, wadda akwai ƙarin bayani akan wasu abubuwa, wadda in ba ku manta ba, maudu'in huɗubar mu na wancan sati shine bambancin da yake tsakaninmu da 'yan bidi'a wajen aƙida, wajen ibada, wajen ɗa'a. To akwai ci gabansa yau da kuma wannan sabon maudu'i da na yi magana yanzu na lokaci mafi sharrin da muke rayuwa a cikinsa. Zan fara ɗorawa akan huɗubar da ta gabata. Idan na ɗora sai in biyo baya da sharrin lokacin da muke ciki a yanzu. Kamar yadda na faɗa, na yi bayani akan bambance-bambance da yake tsakaninmu da mutanen da muke kiransu 'yan bid'a wajen aƙida, wajen ibada, wajen ɗa'a. To ba buƙatan in sake maimaita su a yanzu, sai dai kawai in faɗi ci gaban. Ci gaban shine cewan mun yadda da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma inkari, mun yadda salati wa manzon Allah ibada ce ta musamman wadda Allah ya umarni da ita a littafinsa, wato Alƙur'ani. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi a sunnansa, a hadisinsa. Cikin Ƙur'ani dai Allah ya ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allah ya ce shi da kansa da mala'ikunsa suna yi wa manzo Allah salati. Salatin Allah ga manzo Allah shine masa gafara. Salatin mala'iku ga manzo Allah shine nema masa gafara. To sai Allah ya ce mu ma mu yi masa salati, wato musulmai kenan, muminai kenan. Kun ga salati ibada ne, salati addini ne. To amma mu bambancin mu da waɗancan, mu salatin da muke yi shine wanda aka ji a bakin manzon Allah sallallahu alaihi, wanda ya faɗa da bakinsa a lokacin da wani sahabinsa ya masa tambaya bayan ya karanta wannan aya da na karanta yanzu, cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa manzo Allah salati, mu ma mu yi masa. Sai ya tambayi manzo Allah ce, "Ya Rasulallah, Allah ya ce mu yi maka salati, yaya ake maka?" Ba su kirkiro nasu ba, kasancewansu Larabawa masu fasaha, sun san yaren, kuma yaren harcensu ne, kuma a ciki suka tashi, kuma a cikinsa aka haife su. Amma duk da haka ba su yi riga malam masallaci ba, ba su yi kirinki ba, sai suka tambayi manzo Allah, yaya ake maka salati? Manzo Allah ya yi shiru, aka daɗe bai ce komai ba. Shine ma har malamai suke cewa shirun nan da yayi yana jiran wahayi ne, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Yana jiran shi ma a masa wahayi ne, a faɗi sigar da za a yi masa salati. Lokacin da ya daɗe bai yi ba da amsa ko bai yi magana ba, har sahabin da ya yi tambaya yake ce kai, ya yi nadama, me yasa ma yi wannan tambaya, yana ga kamar ya takura manzon Allah sallallahu alaihi. Sai can manzon Allah da aka daɗe yake cewa, ya ce ƙulu ku ce, wato ku musulmai kenan sahabbai, ƙulu ku ce, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce siga ta farko da aka ji a bakin manzon Allah, ya koyar da yadda a yi masa salati. Su Abubakar, su Umar, su Usman da sauran sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, dukkansu tunda suka ji wannan salati da manzon Allah ya faɗa ya ce a yi masa, ba wadda aka ruwaito ya yi wani salati bayan wannan, bayan wadda aka je bakin manzon Allah. Babu wani salati da aka sani a ce wannan na Abubakar ne, ko na Umar, ko na Usmanu, ko na Ali, ko wani sahabi. Salatin nan dai da aka ji a bakin manzon Allah shi suke yi. To a matsayinmu na muminai musulmai, mu ma in mun yadda cewa muna da'a wa manzon Allah, to sai mu yi salatin da ya koyar aka ji a bakinsa. Sai sa mu da muke dangana mu kanmu zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu, muke salatin da manzon Allah ya koyar aka ji a bakinsa. Sai sa ba ruwanmu da salati na Fati lima ugulika, ba ruwanmu da ita, don ba salatin annabi ba ne. Salati ne da aka ƙirƙire ta bayan manzon Allah ya mutu sama da shekara 1000 da wani abu aka ƙirƙiro ta. Amma don rashin kunya ma da rashin mutunci sai suka ce ta fi ma wadda aka ji a bakin manzon Allah. Kaga wannan rashin kunya ne, kuma rashin mutunci ne, kuma rashin girmama manzon Allah ne. To mu ba ma haka, mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu, in ji Shata. Ko ba kai faɗa ba? Mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu, wai bi ma'ana mun tsaya ga sunnarsa. Amma waɗancan 'yan bid'a su salatin annabi bai musu ba. Tasu ma ƙafa ɗaya ta yi daidai da ƙur'anin namu ma, littafin da ya fi kowanne daraja da ƙima, wai ta fi ƙur'ani ko ta yi daidai da ƙur'ani sau 600,000, in ji tsinannu. In ji tsinannu, don ba tsinanne ba ba da zai faɗi haka, sai wadda Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ane shi. Ka ƙirƙiro abu kuma ka ce wai ladansa ya ninka ƙur'anin ma. Ba fa salatin da aka ji a bakin annabi a ƙur'anin ma da muke gadara da shi, ƙafa ɗaya ta fi shi. In ba tsinanne ba dai wannan magana. Sai yasa muna da bambanci da 'yan bid'a. Mun yarda da salati ibada ne, addini ne, amma ba ma yin wani salati sai wanda manzo Allah ya koyar. An gane bambancin mu da shi? Na biyu, mun yarda da zikiri. Mun yarda da zikiri. Zikiri ibada ne, zikiri addini ne, akwai a Ƙur'ani, akwai hadisi. Wazakirina Allaha kathira wazakirat. Kuma Allah ya ce wadhkurullaha dhikran kathira. Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Muna zikiri. Amma bambancin mu da waɗancan, mu zikirin da aka ji a bakin manzon Allah ya koyar da kaifiya irinta shi muke yi. Ba zikirin wani ƙato ba da ya zo ya ba da wani adadi irin nasa, zikirin irin nasa, adadin irin nasa, da lokutan ma da ya ɗiba wani lokacin da za a yi wannan zikirin. To mu wannan ba haka muke ba. Mu zikirinmu wanda aka ji a bakin manzon Allah, akwai na safe, akwai na yamma, akwai kuma na dukkan lokuta. Al'azkar al-mutlaqa. An gane wannan? Shiga bayan gida akwai zikiri, shiga masallaci akwai zikiri, hawa dabba akwai zikiri, shiga kasuwa akwai zikiri, shiga gona akwai zikiri, kwanciya akwai zikiri, in an farka akwai zikiri, in za ka hau abun hawa akwai zikiri, in ka shigo gari akwai zikiri, in da ka zauna akwai zikiri, in za ka ci abinci akwai zikiri. Duk dai ga suna azkar, kuma duk muna yin su. Amma zikirin da wani shashasha ya tsara ya kimtsa ra'ayinsa, wadda ba aiko shi ba, ba a san shi ba, babu sunansa a Ƙur'ani, babu a hadisi, babu a littafan gaskiya na musulunci, ba ma yi.
Ba ma yi kuma ba za mu yi ba. Ba ma yi, ba za mu yi ba. Kun gane bambancinmu da su? Yawwa. Muna istighfari, muna hailala. Muna istighfari, muna hailala. Istighfarin da muke yi da hailalan da muke yi shine irin wadda manzon Allah ya koyar da sahabbansa, aka ruwaito a hadisansa. Amma istighfari da wani adadi na musamman da aka tsara, ko hailala da wani adadi na musamman da wani ƙato da ba aiko shi ba kimtsa ya tsara, mu ba ma yin sa, ba ma yi. Akwai adadi na zikiri, na istighfari, na hailala da wani ƙato ya shirya shi, wadda ba za ka iya yin sa ba sai ka yi bid'a, sai ka riƙe carbi. Amma wadda manzo Allah ya tsara, ko ba carbi za ka yi. A ko ba carbi, ko ba carbi za ka yi. In azkarul mutlaqa ne ma, ba a buƙatan adadi, balle ka riƙe wani abin kirge. Kawai lisan ɗinka ya zama ratab fi zikirillah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Wannan koyaushe za ka yi shi, ba wani adadi ƙayyadadde. To tunda bai da adadi ƙayyadadde, ina ruwanka da carbi? Abin da ya tilasta ma 'yan bidiya suka ɗauki carbi, saboda an ƙirƙiro musu wasu azkar dubbai, ɗarurruka, wadda ba za ka iya yin su ba sai ka nemi carbi na bidi'a ka yi. Amma wadda manzo Allah ya yi tsara mai sauƙi, baka buƙatan wani abin ƙirge. An gane wannan? To kenan muna da bambanci da 'yan bidi'a wajen istighfari da hailala. Mu ba wani ne ya tsara mana ba, ba wani ƙato ne ya tsara mana wanda ba aiko shi ba. A'a, mu ba ma nasa. Mu nawa muke yi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Saboda hakan nan muna da bambanci tsakaninmu da waɗancan. Mun yarda da ziyaran kabari. Ziyaran kabari manzo Allah ya umarni da ita, tana tunasar da mutum mutuwa, kuma in ya je yana samun lada saboda ya bi umarnin manzon Allah. Amma ziyaran kabari da muke yi mu da muke bin sunna irin wadda manzon Allah ya koyar, wadda babu shirka a ciki, babu bid'a a ciki, babu roƙon macacce, babu roƙon waliyai, babu roƙon shehunai, babu kai buƙata wajen wani macacce wanda bai hana kansa mutuwa ba. Ba za ka taɓa jin mun ɗauki damuwanmu ko buƙatar mun je wajen wani mai kabari muna ce masa mun zo ga damuwanmu shehi, man fetur ya yi tsada, ba a iya sada zumunci, shehi ka kawo mana sauƙi. Mu a wurinmu bai isa ba, ba aikinsa ba ne. Aikin wane ne? Aikin mai duka. Kuma duk wanda ya je wajen kabari ya yi haka, wannan kafiri ne. Ya ɗauki aikin Allah ya wa mutum. Wannan shine asalin tsantsan shirka. Shirka kuma kafurci ne. Mu kuma Allah tsare mu da kafurci. Saboda haka muna ziyarar kabari. Idan muka je Madina garin manzon Allah, mukan je kabarinsa, mukan je Baƙai, mukan je Uhudu. Uhudu inda shahidai suke su Hamza, mu je mu ziyarce su. A Baƙai inda dukkan sahabbai suke da sauran mutanen Madina mukan ziyarce su, da kuma kabarin manzon Allah mu ziyarce shi. Muna wannan, amma babu shirka a ciki, babu roƙon manzon Allah a ciki. Mu ba ma roƙon manzon Allah, ba ma roƙonsa don ya hana. Ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad ba'di. Ya ce ya Allah kar ka sanya kabarina ya zama gunki wanda za a riƙa roƙonsa bayan na mutu. Alhamdulillahi, Allah ya karɓi roƙon manzon Allah. Ba a bauta masa, ba a roƙonsa. Ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi agaji ko gudumawa ka nema wurin Allah, ba wurin manzon Allah ba. Amma waɗancan mutane 'yan bid'a da muke da bambanci da su, su ba ma manzon Allah ba, sukan kai buƙatunsu wajen shehunansu. To kun ga muna da bambanci ko ba mu da shi? Mu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimako da agaji, ba wajen wani ba. An gane wannan? Wannan sune a taƙaice. Akwai abubuwa da yawa. Wannan huɗuba huɗuba ce mai nisan zango, wadda insha Allah daga lokaci zuwa lokaci za mu ci gaba da wayar da kan al'umma akai haka, don a fahimci bambancin ibadanmu da ibadan waɗancan. An gane wannan? Bari in je topic na biyu, shine cewan muna cikin wani lokaci mafi sharrin lokuta daga cikin sharurruka. Shine idan musulmai suka rayu, suka tafi da rayuwarsu a lokacin da suke tsine wa shugabanninsu, shugabanninsu suke tsine musu, ta wannan lokaci ne mai hatsari. Ko yanzu halin da muke ciki kenan a Najeriya. Muna tsine wa shugabanni, shugabanni suna tsine mana. Me yasa na faɗi haka? Ga dalilai nan kamar haka. Zan zo in ji view ɗinku. Akwai lokacin da shugaba Tinubu ya yi tafiya zuwa Ingila ne ko ƙasashen waje ba da daɗewa ba, sai aka yaɗa raɗe-raɗin cewa ya je jinya ne, baya da lafiya. To a lokacin idan ka hau social media, kafafen sadarwa ko watsa labarai na zamani, abinda 'yan Najeriya suke faɗa cewa suke kada Allah ya sa ya dawo, suna ma tsine masa. Haka ne ko ba haka ba ne? To suna ce Allah sa ya mutu a can. To shi in ya ji haka, shi kuma me zai yi? Shi ma masu tsine masa, shi ma ya tsine musu. To sai ga shi shekaran jiya an fitar a kafafen yatsa labarai cewa wani helicopter, wato jirgi mai saukan angulu da Hausa, wanda yake ɗauke da ma'aikatan NNPC, wato waɗanda suke sarrafa man fetur ko man Najeriya, sun je jirgin ya yi hatsari da su, ya faɗa cikin ruwa, duk sun mutu. An samu gawan ma uku ne, amma sauran ba samu gawansu ba. To sai ga shi in kawo social media, ni dai duk wanda na karanta comment ɗinsu cewa suke yi Allah ya ƙara, Allah ya tsine musu, saboda su suka sa mu cikin wannan hali da muke ciki na ƙunci a Najeriya. Suna ce Allah ya sa sauran shugabannin ma haka ya kasance tare da su. To, kun ga mun zo wani lokaci da saboda tsananin rayuwa, saboda ƙuncin da talakawa suke ciki, mun kawo lokacin da manzo Allah yake faɗan mafi sharrin lokaci da talakawa suke tsinewa shugabanni, suke mummunan addu'a kansu, su ma suke. To mun zo ko ba mu zo ba? To, me abun yi? Me abun yi? Me abun yi? Tabbas talakawa sun shiga halin ƙaƙa kai. Duk abin da ya faru da shugabanni yanzu, talaka ba zai tausaya musu ba, saboda su ma ba su tausaya masa ba. Wannan babu ja, ba mai ja akan wannan, kowa ya sani inda zai faɗi gaskiya.
In dai talakan Najeriya ne bai jikin waɗannan azzaluman, ba cikinsu yake ci ba, ba cikinsu yake sha ba, wallahi ba wani abun da zai same su, ko hatsarin mota, ko hatsarin jirgin sama, ko gobara, ko cuta, ka je ci Allah sawwaka, zai wahala saboda halin da ke ciki. To me mafita? Me mafita? A tambaya nake a garinku, view ɗinku, me mafita? To kafin mu zo faɗan mafita, shin waɗannan ma'aikatan NNPC ɗin nan za mu iya cewa akwai contribution ɗinsu a ciki, amma kuma ba za mu ɗauki laifin gabaki ɗaya ka cokam mu ɗora a kansu ba. Domin waye ministan mai? Tinubu, shugaban ƙasa. Kamar da zamanin Buhari ma shine ministan mai, bai daidai mu kowa ba saboda arzikin da yake wurin, bai daidai mu kowa ba, sai dai naɗa ƙaramin minista shine babba. To yanzu ma Tinubu shine babban ministan mai. Ba abin da za a aiwatar a wannan ma'aikata ba tare da saninsa ba, ba tare da umarninsa ba. Sai sa da wani shugaban Izala ta gargajiya na Jos ya fito yi wata katobara, don katobara ce. Lokacin da aka ƙara man fetur kwatsam, sai ce shugaban ƙasa bai sani ba. Shi yana can, yana Japan ne ko yana nane, bai san an yi ba, yana China, ya ce ba sani ba. Wannan magana ƙarya ce. Shugaban ƙasa ba China ya je ba, in saman bakwai ya tafi, matukan yana nan yana shugaban ƙasa, ba wanda zai ƙara kwabo a ma'aikatar mai da albarkatun mai ba da saninsa ba. Wallahi babu. Balle irin wannan abu mai hatsari da dai sa 'yan ƙasa cikin fitina, cikin tashin hankali, ya girgiza ƙasar, a ce wani ya ari bakinsa ya ci masa albasa ko ya ari fawansa, ana hankali ba zai kama ba. To amma ya da malamin addini ya fito goyi bayan wannan ƙarya? Kaga wannan ba gaskiya ba ne. To kenan kaga halin da 'yan Najeriya suka shiga sakamakon ƙara kuɗin mai da komai ya tashi, komai ya tsawwala. In ka ɗora wa ma'aikatan NNPC gaba ɗaya ka cokam, ba ka yi adalci ba. Amma tabbas suna da kaso mai yawa wajen kai wannan abu. Me yasa muka ce suna da kaso? Aƙalla shugabannin gurin su biya shugaban ƙasa shawara cewa a sassauta ma 'yan Najeriya kan maganan mai. Yanzu dubi, akwai wani ɗan Libya, an turo mun da ɗan Kano na Libya yake rayuwa, an turo mun da wani bidiyo ya yi, ni ma kuma na tura ma wasu. Yake cewa litar mai a Libya, wadda maganar da yake yanzu babu wani cikakken tsayayyen shugaban ƙasa ma, a yaƙe-yaƙe suke yi tsakanin yammaci da gabaci ko kudanci da gabaci. Ya ce litar mai, lita 10 na mai, kuɗinsa naira 300 ne a kuɗin Najeriya. Lita 10 fa, ba lita ɗaya ba. Ya ce kuma dalilin da ya sa wannan magana, saboda ana yaɗa wata magana ta ban haushi cewa wai Najeriya ita ce mafi arahan mai a duniya. A lokacin da lita ɗaya take naira 2,200, lita ɗaya fa, amma a Libya lita 10 naira 300. Har ma ya fito, ba fa lita ɗaya ba fa, lita 10, har ma ya ɗauko yana nuna ce yanzu ya sayo, da shi suke wanke hannu suke abubuwa. Lita ɗaya naira 30 ne, naira 30 lita ɗaya. Amma a lokacin da waɗanda suke cewa wai Najeriya ta fi Kowace ita ce mafi arhan mai a duniya. Amma sun manta da cewan inda ɗauka ma haka ne, cewa ma'aikacin Najeriya mai ɗaukan albashi shine ya fi kowa ƙarancin ɗaukan albashi a duniya. Hatta su Nijar, su Cameroon, su Benin, albashinsu ya ninka na 'yan Najeriya, minimum ya ninka wajen sau 5. Ɗan Najeriya da albashinsa ba zai saya masa buhun masara ɗaya ba. Ɗan Najeriya da albashinsa ba zai saya masa cikin tankin mai fijo ɗaya ba. Ɗan Najeriya da albashin ba zai saya masa buhun shinkafa ɗaya ba. Ɗan Najeriya da albashin ba zai iya biyan masa kuɗin 'ya'yan makarantarsa in sun kai biyu ko uku ba a tam. Anya shugaban Najeriya kuna tausayi? Ko da yake ni kun san wani abin da yake ban mamaki ba wannan ɓangare ba ne. Me yiwa kuma yana ba ku mamaki. Ni abu guda yake ban mamaki. Me yiwa kila a samu wani mai yi musharaka a wajen wannan tunani ɗin. Shine duk wannan abin da ake yi ma 'yan Najeriya, wai ana yi ne a lokacin demokuraɗiyya da cewa kai da ka je ka jefa ƙuri'a ka zaɓi shugaban. Kai fa da ka zaɓa, amma ake maka haka. Anya ku Najeriya ana zaɓe tsakani da Allah? Zaɓe ne yake kai shugabanni kujerar mulki? Wallahi ƙarya ne. Wallahi da ana zaɓe ba ɗan iskan da zai haka. Dan zai ji tsoron cewa in bai kyautata mu mana ba, ba za mu zaɓe shi ba. Amma sun san cewa hukumar INEC ƙarya ce, naɗi ne, ɗauki ɗora ne. Sai sa suke abin da suka ga dama, ba sa tunaninmu ko mu zaɓe su ko kar mu zaɓe su, kai dai ka zama candidate na party. In INEC kuma ta sanar da kai, ba kotun Najeriya ba, akwai kotun Najeriya a je kai ne ɗin dai. Sai sa wani ɗan siyasa a nan Bauchi mai mukami ya ce shi ba zai bari ya kai ƙara ba, sai dai a kai shi ƙara. Wai bi ma'ana zai yi zalunci, zai murɗa, in ya so a je a ƙare a kotu, kuma haka aka yi. Haka nan 'yan Najeriya abin da suke cewa, ka yi iya abin da za ka iya na maguɗi, kai dai INEC ta sanar. Kai ka san hanyar da za ka bi a kotuna a bar ma kujerarka. Sai sa ni nake cewa inda zaɓe ake tsakani da Allah, wala da 'yan siyasa sun tausaya mana. Ba su so ƙetara mana ra'ayinmu ko abin da muke so ba. Saboda ina mafita? Ina mafita? Za mu ci gaba da zaɓe ne ko da mu daina? Wannan zaɓen ba shi ne ba ne. Inda zaɓe ne, wala da ba ƙara man fetur sau uku ba. Saboda an san lokacin jefa ƙuri'a yana zuwa. So amma in ya zo ma akwai taliya. Ka ji ɗan gari. Akwai taliya. Akwai Ghana must go. Akwai brown envelope. Akwai masu rawani. To ina mafita mu talakawa? Na ga wani ya ta ɗaga hannu, ya ta ɗaga hannu. To can baya dai da shi dan fara, ga wani can jikin window. Anta, bismillah. Akwai abin da ke faruwa ne, menene? Kafin a tsaye da kai takarar shugaban ƙasa sai ka kashe nawa? Naira miliyan 100? Miliyan 100 ko biliyan 100? A to miliyan 100 a wajen barayin Najeriya wani abu ne? Miliyan 100 kuma? Ko ɗan aikansu ai ya mallaki miliyan 100. Da ka ce biliyan 100, yawwa. Biliyan 100, amma ba miliyan 100 ba. Miliyan 100 a ɗan aikansu ma ya wuce miliyan 100. Ina mafita? Malam, bismillah. Alaikum salam. Abin da ya ɗaga masa talaka su ƙi zaɓe? Eh, wannan ma ya ce wani abu. Kun sani, don aka yi zaɓe ta hanyar ake samu a yi maguɗi ai. Inda za a ce ba za a yi shi kwata-kwata ba, ta yi ba inda za a maƙale a yi maguɗi ɗin.
Ta amma talakan Najeriya, kana ga za ku iya haɗa kanku ku ce ba za ku yi zaɓe ba? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Kai, akwai abinda 'yan Malaysia ma suka yi, 'yan Najeriya ba za su iya yi ba. Kun san 'yan Malaysia sai da aka jarrabe su da wata ja'ira, ja'ira Sheikh wane ne? Hasina. Bangladesh kai, Bangladesh. Sheikh Hasina. Kai, wato kun sani ni wallahi tunda manzon Allah sallam ya kyamaci, ya inkarin shugabancin mace, wala ne ko ƙasan kafirai ne ba na so in ji a ce ga mace. Kaga zaɓen da Amerika ɗin nan, kaga dai Donald Trump ɗan iska ne, amma wallahi ni saboda kishin maganan manzon Allah, wallahi na fi sai ka da matan nan, na fi sai ka da ita. Saboda me? Saboda kishin manzon Allah. Da manzon Allah to a lokacin ma kasan kafirai ne ma a masa, ai Farisa ne aka shugabantar da mace. Manzon Allah yi wannan magana, ba kasan musulunci bane. Yace duk mutanen da suka shugabantar da mace ba za su ci gaba ba. Yayi attacking din wannan system din. To sai aka tsayar musu da Sheikh Hasina, Bangladesh, tana ta azabtar da su. In aka zo zaɓe, magudi da a yi ta haura. In aka zo zaɓe, magudi da a yi. Ta saye kowa, ta saye hukumar. Gwagwarmaya ba a yin ta da tsoron mutuwa. Inda za ka yi gwagwarmaya, to tun farko ka sa ma ranka cewa ka mutu, wani kuma ya zo ya ci gaba ba. Ko ba gane ba ne, haka gwagwarmaya take. Ka karanta tarihin duk masu gwagwarmaya na duniya, da musulmi da ba musulmi, ba sa tsoron mutuwa. Kuma ba sa sa ran dama wai za a ci nasara a zamaninsu. Su sukan bari ne wani ya zo ya ɗora. Haka 'yan gwagwarmaya suke. Ko ba gane ba ne? Saboda haka yanzu ina mafita? To malam, me za ka ce? Alaikum salam. Matsalar mu ta Najeriya. Ƙasar ta kasu kashi biyu. Lokacin Buhari, 'yan kudu suka ɗauko zanga-zanga SARS, ba su yi ba. Yanzu kuma da 'yan arewa suka ɗauka, 'yan kudu su divide and rules kenan. Divide and rules. Ai raba ku aka yi, ai raba ku aka yi. Ai sun raba. Fa fannin addini, ga ƙabilanci. Yawa. In aka zo zaɓe, abin tausayi. Ana ba ta taliya. Da za ta je ku ta yi zaɓe. Lalle canji zai wahala a Najeriya. Talakawa jahilci.
Amma da za mu waye, wallahi da mu kawo shugaba wanda kuma ba wanda ya isa ya mana abin da muke ciki.
Allah gaskiya ne.
Amma an fara kawo a
A ɗan Najeriya yawancin suna da cutar jahilci. Ɗan Najeriya bai san haƙƙin kansa ba ma balle na wani. Ɗan Najeriya ne ba kana masa yaƙi amma yana yaƙanka. Ko ba ka ba ne? Shi kake yi wa yaƙin amma yaƙanka yake yi. A nan Bauchi. Mu dawo Bauchi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da nake yi na ƙalubalantar gwamnati ban yi shi don kaina ko don samun wani abu ba. Wallahi dan na yi talakan Bauchi ne. Amma lokacin da aka turo mu 'yan sanda 300, duk wani babba a Bauchi, duk wani mai faɗa a Bauchi bai ce komai ba, balle Allah wadai da abin da aka yi mini. Wasu ma ce suka shi ya jawo bakinsa ya jawo masa, ko ba suka faɗa ba? To da Allah ya jarrabe su, sai aka zo aka fara rushe-rushen kwantena. Kana ɗan cin abincin ka sai a ce to ɗaga ta. In ka ki ɗagawa, 'yan ba sai ba zo su yi gaba da ita, ka ma rasa ta gaba ɗaya. Sai aka fara tsinuwa kaza, a ce gaskiyar malamin nan fa, ashe ba, ashe kuwa ba gaskiyar malamin ce, ƙarya kuke yi, ba gaskiya, a babu, yanzu ne, yanzu ne nake da gaskiya. Sai na daga kafa na buga na munna na shewa da ce yayi daidai, a ci gaba ƙaura. A ci gaba. A ci gaba. Aiki yayi kyau. Aiki yayi. A ci gaba da flyover yi da kyau. Yawa, a ci gaba. A ci gaba. Yi.
Wani ɗalibi na suna kusa da abokinsa ne, ko yana nan masallacin ne ma, lokacin da aka kama ni. Bayan na fito aka sake kawo mun hari na bar gari. Sai suka suna magana kan kadiya na ce ai yana ya dinga zagi na yana don ya bata wa ɗalibi na rai. Ya zazzage shi ya goyi bayan abin da gwamnati ta yi. To da Allah ya jarrabe shi, dama yana da mata, yana da iyalai. Dan wajen cin abincinsa ne aka ba shi notice, aka ba shi notice, yake yana ganin abun kaman wasa ne. Notice ya zo ya kare kawai rana da aka zo aka ce tashi, ya ce bai da shi. Yawa ayi mu je mu gani. Eh, mu je. Mahaukaci ya hau kura. Ai ta tafiya. Ni ma yanzu ina dariya ina morewa. Wa in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. In kun mana izgili, kun zage mu, kun mana ba'a, mu ma za mu rama, mun fara ramawa. Da saura tukunna. Da saura. Akwai gaban da da a zo. Yawa. Yawa, da kyau. Bismillah malam.
Assalamu alaikum. Malam, magana ne ni guda biyu ne. Farko akan hutuban da ka ci gaba.
Eh.
Yan ɗarika da suka ce salatul fati ya fi.
Ya fi salatin annabi, ya fi salatin ibrahimiya.
Tambayar da za musu, me yasa suke alfahari da saukan Qur'ani na 'ya'yansu, ba sa alfahari da saukan salatul fati, kuma idan 'yan siyasa suka je ba za su karanta musu salatul fati ba, su ce Qur'ani?
A'a, to ai na gama magana ce maka abin nasu ba iskanci ne da tsiya. Ai na faɗa kai kuwa. Ka ce salatin da wani ya kirkiro ka ce ya fi Ƙur'ani. Ana ka tsaya kana ba su amsa ma, ai ba ta lokaci, it's waste of time. Ba ta lokaci ne.
Na biyu kuma akan hoton siyasan mu.
Eh. Eh.
Dokan ƙasar nan ya ba mu dama ɗan majalisan ka na tarayya da yake wakiltan ka.
Eh. Eh, da yake wakiltanka.
Idan bai maka
In bai maka abin da kake ya kamata ba.
A kowane lokaci Daman da za ka masa
A kowane lokaci. Kiranye. To ai baya a Najeriya, baya yiwuwa. Ƙasar da cin hanci ya kashe ta, waye wani kiranye da kai? Cin hanci ya shiga koina kiranye? Idan kun sa hannu ku 1000, ko ba gane ba ne, ba kun sa hannu ku 1000 ba, to zai biya ba da mutane 2000 su kuma su sa hannu suna goyon bayansa. Ai duk ƙasar da cin hanci ya mata yawa ta lalace. Na'am, ci gaba.
Assalamu alaikum. Malam, akan matsalan da muke ciki a yanzu.
Matsalar da muke ciki a yanzu.
Bayan talakawa mu kanmu muna da namu matsala.
Talakawa suna da su matsala, ai mu sosai kuwa.
To, yanda za mu zo mu a ji mana kukanmu shi ne kan mimbari.
Yadda a ji muku kukanku Kan mimbari. Ta yanzu mimbarin an riga ana so a kashe shi ne ma kar a ji kukan.
Matsalan da aka samu shi ne bayan talaka na da jahilci.
Eh. Bayan talaka na da jahilci.
To malaman da za su koyar mana ilimi ya zama ya fita akan duhun jahilci.
Malam da su koyar muku Eh. Eh.
Tare da shi.
Eh.
Su ma 'yan siyasa
A to ai malamin sun narke kai kuwa. A
sun je sun kama su.
Dubi, na ce maka matsala ta ta faru a nan Bauchi. Gaya mu malami ɗaya cikin Bauchi nan da ya huɗu ba ya ce abin da aka yi Malam Idris ba daidai ba ne. Ɗaya, gaya mu malami ɗaya, gaya mu shi. Zuga ma suke kai kuma ba ku sani ba, mun san su. Dan ce maka malam wani ya zuga, ga maganar da ya faɗa. Duk maganar suke faɗa a gidan gwamnati a ina a gaban ɗalibai na suke faɗa, duk na san su. Ba wanda ban sani ba. Ba wanda ban sani ba. Kai ko gidan gwamnati ka shiga kai magana ina ɗalibi a wurin, tana zuwa kunne na. Ba iyakata ba kenan? To sai ya goyon baya ma suka yi. Ko ba su suka ingiza ma? Su suka ingiza. Saboda tsaban hasada da mugunta. Su suka ingiza. Amma yanzu aka taɓa wannan siyasa, baka ji su ba? Har kariya suka zo suke bayarwa, har takardar su waɗansu sun yi.
Da aka turo da shi aka fitar da shi daga wata ma'aikatan da muka
Shi ba tuhumarsa suka yi, ni ba ba tuhuma ba ne ba fa. Ni fa an fa azabtar da ni ne fa don wadda aka raba ka da iyalanka wajen wata nawa? Ko wanda ake ce na goyi bayansa saboda haka aka yi masa, shi abin da aka yi mu an masa? Ba kama shi ba, ba kore shi a gari ba, ba a masa komai ba. To amma ni ba cewa kawai dalilin na yi shi ne ban yi wannan ba, duk abin da aka yi mu fa shi ne bai jawo haka, karka ce wani abu. Inda ni din na yi abin da suke so da roman da lagwadar da ni da asha, dan bai wani ma alfarma. Amma saboda kare haƙƙin talaka da karka goyi bayan ƙarya, aka yi min wani abu suka ji suka yi gom. Suka yi gom, wasu kuma suka ce na tafi ba zan dawo ba. Billahi akwai malamin suka faɗa haka.
Kuma a gaban ɗalibai suka faɗa, suka ce malam ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Kuma a gaban ɗalibai suka, kuma na san masu wannan maganar. Kawai na bar su da Allah. Allah dai ya nufa na dawo. Ba shi kenan ba ne? Rayuwar mu ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Amma dai duk abin da ka shuka shi da ka girba. Kamata dinu tudanu. Yawwa, malam can muna ganin ka mai daga. Alaikum salam. Amin.
Gaskiya malam, al'amarin da yake faruwa a Najeriya, samun mafita ba gaskiya zai yi matuƙar wahala. Abun bakin cikin da zaka duba malam, ka gane cewa malam zai yi wahala samun
Samun mafita, eh.
Jagororin al'ummar Najeriya su ne daman malamai.
Su ne malamai.
Sun kansu malam Goyon bayan siyar kuma sun narke.
Sun dulmiya.
Wai su ba sa goyon bayan.
Da kun ji shi bawan Allah ne yana cewa samun mafita a Najeriya saboda me? Hanyar mafita malamai. To malamai ma sun dulmiya. Duk abin da ake akwai goyon bayan su, ko a fili ko a ɓoye. To kaga wanda kake tsammanin ka faɗa ruwa saboda ya iya iyo zai fitar da kai, ashe shi ma yana ƙasan ruwa, yana ƙoƙari ya ɗago kansa ya gagara. To ya dishe zai fitar da kai? Ana gaskiya malam, maganan kan nan tana da wajahi gaskiya. Alaikum salam. To eh, ba dama ai ra'ayi fahimta ne, me taka fahimtan? A Najeriya halin da muke ci a yanzu, za mu ci gaba da soyuwa sai illa masha Allah. To ai maganan kan kenan. To ai to haka ne, ba bambanci. Shi ma cewa yake samun mafitan zai wahala kenan, za mu ci gaba da soyuwan kenan. To eh, a samu sauƙi da mu ta yi ba da koma ba. Da mu koma ga Allah ka duk magana ta kare. Da ba mu zo wannan lokacin ba ma, a wannan halin da mu je ba. Majority 'yan Najeriya ba gaskiya ne wannan, na yadda. Har da ya fasa with you. Ba mu yadda cewa ma mun bar Allah ba, balle mu dawo. Ah, shin sanadiyan tuba ba yi kai da kana laifi ba? To ba kai da kana laifi ba, to 'yan Najeriya ba sai da cewa sun bar Allah ba. Shine gaskiyar magana. Muna gani akan kama akan daidai muke, alhali kullun cikin sabon Allah muke, kullun cikin saba mu sunna muke, kullun cikin shirka ake. Mu dai Allah raba mu da shirka. Kullun shirka, nema ma Allah abokin tarayya. Gaskiya ne malam.
Yanzu misali kaga halin da ake ciki.
Eh.
Wai wancan an fa da yake kai kara zuwa wajen shehunsa.
Shehunsa.
Wai shi hakan ya damu da damuwar halin da ake ciki.
Halin da ake ciki. Amma bai san ina da kai kuka ba. Shi wannan gaskiya ne, in ka bi shi kamar yana nuna kishi ne ga halin da 'yan Najeriya suke, to ya wakilce su, yana nema musu mafita. Man fetur ya yi tsada, ba a sada zumunci, ba kaza, ba kaza, ya wakilce mu. To amma da ya tashi kai kukan kuma sai ya kai wajen gunki, sai ya kai wajen Lata. To kaga to shine matsalan. Kaga wannan shi kansa bai fahimci cewa baya tare da Allah ba. To kaga wannan ya samu mafita, wannan akwai wajahi maganan nan. Gaskiya ne. Yawwa. Kuma da yawa suna da irin wannan ra'ayi irin nasa din. Ba su inkari. Ah, ka taɓa ganin wani shehin ɗariƙa da ya fito ce abin da wannan muridin mai ba daidai ba ne, kaji? Su abin da ya ma daidai ne, ka ji. Ina da wani bidiyo a nan. Wani ne daga Spain ya buga ma wani malami, malami na jin ko a gane yake, yake tambayansa yake ce Allah ga wata malam. Ni ne, ni ne, ni ne, in ji mai magana. Na narke cikin Shehu Inyas. Na narke. Komi na shine. In dan zauna Shehu, tashi Shehu, cin abinci Shehu, hawa da komai cikin Shehu nake. Yace sai wani ya mun inkari, ya ce a'a, don me ba za ka kira Allah ba, kake kiran Shehu? To shine nake tambayan ka, Allah gawata malam, shin abin da nake ɗin nan daidai ne ko ba? Da ya ce masa daidai kake, ka narke cikin Shehu. Yace ai don kai baka san Allah ba, Shehu ka sani, ka kira shehunka. Malami bai tambaya. Mutum ne yana cikin shirka da kafurci, ka ƙara tabbatar da shi. To ka duba fa. A ce za a zauna lafiya? An ɗauki haƙƙin Allah an bai ma waɗansu mutane matattu ma, amwatun gairu a haya, matattu, matattu. Ibrahim ya macecce ne. Amwat gairu a haya.
Amma na ce a kira sunansa. In ka zauna Inyas, in ka tashi Inyas, in ka ci Inyas, in ka sha Inyas, in ka hau Inyas, ba bismillah ba. Wai kuma mai sallah yake wannan? In ka ce masa kafiri, a ce ka kafirta mai la ilaha illallah, su rasul jarima kenan. Dan su daɗa tabbatar da su akan shirkar su. Haka yake faɗa. Ce kun zo kuna kafirta masu la ilaha illallah, kuna kafirta masu sallah, mutumin da yake da Qur'ani izu 60 a kansa, ka zo kana ce masa mushriki. Oh, Jacob, Jacob. Wato makarancin Qur'ani kenan baya shirka ko? To yan kawarij sun fi ka karatun Qur'ani. Manzo Allah ce in ka auna karatun Qur'anin ka da nasu sun tsere maka fiu. Kai sallan ka ma sun fi ka iya sallah. Amma manzo Allah ya ce bai wuce iyanan duka imanin su bai wuce makogoro ba. A baki ne kawai. Saboda haka mu ba za ka yaudare mu cewa wannan aya mahaddaci ne hafizi ba ne. Hafizai nawa mushrikai akwai Yahudawa ma da suka haddace Qur'ani. Sai ya kuma. Mu ba ya da ka yaudari jahilai. Mu ba za ka yaudare mu da wani ya haddace Qur'ani ya haddace Qur'ani. Haddan ta neman tuwo? Ko ba ta neman tuwo ba ne? Haddan kwaram, haddan raraka. Ko ba ita bace? Haddan neman abinci. Wallahi mu ba za ka yaudare mu da wannan barasul jarima. Haddan ƙarya ce. Yaudara ce. Yawwa. Saboda haka yawa yawan mutane ba su ma san cewa sun bar Allah ba, balle su nemi su koma. Yawwa. Malam na kan ƙofa nan bismillah. Kai muke ji To yawwa, alhamdulillah Allah sa akwai. Bayan komawa ga Allah, koma ga Allah ni ba ne abu na ba ita ce mafita ba, amma bari mu ji taka fitan. To bi Babban mafita a ƙasar nan.
Babban mafita a ƙasar nan, sai kowane talaka ya bar goyon bayan kowane azzalumi.
Kowane talaka ya bar goyon kowane azzalimi, to kuma ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Ah, to ai baka samu mafita ba. Yanzu hakan nan na baka assignment, ka gwada ka gani, ka je ka shiga gidan wani rediyo da yake nan Bauchi, ka soki gwamnati akan abin da kowa ya san haka yake, matsala ce. Wallahi kana bari wani ɗan uwanka talaka za a biya masa kuɗi ko ya biya ma kansa, sai ya je kai yayi attacking ɗinka. In kai wasa ma 'yan gidan rediyon ba za su sa naka ba. Wannan al'umma ina ta ci gaba? Ina ta samu mafita? Ma'aikatan gidan rediyon ba za su sa naka ba. Ga sun sa wancan fa ai ni kan maganan bawan Allah ce mafita mu koma ga Allah kawai shine. Fafirru ila Allah. Allah ya mu koma ga Allah. Bismillah. Amin.
Malam, maganar da ake yi, babban matsalar da ake ciki, wallahi laifin sauran malamanmu ahli sunna, wayancan mutanen su ba ma
Laifin sauran malamanmu ahli sunna. A dama yan bid'a ba magana su, wani dama rubabbu ne, dama su wani a jihun gwamnati suke.
ahli sunna su suke kamar maganar da wannan ya faɗa ne. Duk maganar da yake tunani maganar sa ba zai taɓa tasiri ba wajen talaka. Wasu suna goyon bayan malam wani
Goyon bayan malam wane, ko da kan ƙarya ke wasu na goyon bayansa.
ƙarya ne, kamar yadda wani ya faɗa ne, ya ce malamanmu su ne babban matsalar.
Babban matsalar mu, na yarda da wannan ma.
Lokacin da abun sannan kadiyar da ya faru, akwai malamin da yake kira da ahli sunna, yana jin takaici,
Kadiyar ta taso, akwai malamin da ke kira ahli sunna, kana jin takaici,
ya ce kamar
kaman ka buge shi, ya ce a rufe bakin malam.
ya ce wai a rufe bakin malam, kuma malamin ahli sunna ne wannan.
A'a, na ji, na ji, na ji.
A media kowa ya
A'a, ba kai kwa kai. Naji, na ji, na ji.
idan kai irin wannan abun, to kamar ya samu gyara.
Yawa, yawa.
In kai baka faɗa abin da ya kamata ba, to bai kamata ba kai shiru, amma wai cewa ya rufe baki.
To albishirinka, bayan ma iddiyayi da sunna ɗin, akwai wanda yana da alaƙa da majalisin nan, ni na rene shi. Ni na rene shi. Wallahi cewa yake lokacin da kadiya na ta taso, cewa yake yi shi yanzu duk wata alaƙa tsakanina da shi ta yanke tunda ina faɗa da gwamnati. Yace ta yanke, ya ce to alhamdulillah je ta yanke. In ce dai alaƙa tsakanina da kai ta yanke ba da Allah ba, to ta je. Da ya je. Yawa, je ka. Shikenan. Yawa, je ka. Yawa. Kuma dalilin da yasa shi ke dan wannan magana, saboda duk shekara aka ɗauki 'yar kujeran haji na official ya ji a ɗan bashi ɗan allowance, ta wannan shine yasa yake wannan magana tasa ta rashin adalci.
Ko ba shi ba ne? Kwaɗayi ne. Kwaɗayi ne kawai. Za ka ce kwaɗayi ne. Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ka ji abin da ya ce? Radda muka samu gwamnati kujerar ba zai same ta ba. Amma kuma ka sani zai dawo ya roƙa. A ku saurara ku ji, a ku saurara ku ji. Lokacin da Allah ya bai ma Ƙaura, wallahi ya zo ya roƙa kuma. In na masa ƙarya karin kai gobe. Ya zo ya roƙa. Ya zo ya roƙa. Saboda su ba kunya suke da shi ba ai. Ka san mai kwaɗayin duniya bai da kunya. Ya zo ya roƙa. Billahi allazi la ilaha Allah shine ɗaya, ya zo ya roƙa. Saboda haka inda da mu samu wata gwamnatin ma da muke alaka da ita dai zo ya roƙa. Saboda ba su da kunya. Wallahi ba su da kunya. Ai sai sa ɓarnan mai son duniya ya fi kura majiyin yunwa ka sake cikin garken awaki. Mai son duniya shi bai jin kunya. Duk mai son duniya wala bai da kunya. Ko da abu zai taɓa mutuncinsa shi bai damu ba. Duniyar dai, duniyar dai. Allah ka raba mu da son duniya. Allah ka raba mu da son duniya. Saboda haka duk abin da suke malam na sani. Ina da wakilai, ina da ɗalibai. Yawwa, ina da wakilai. Na ji, na san komai. Yawwa, akwai ƙari akan haka. Talakawan da yake magana. Su malamin da ya wannan magana. Ko su, a'a. Babu, ba dai yi ba. Yawwa, ba dai yi ba. Ai shine wata mata ta bugo take cewa, "Wallahi malam, da mun samu irin ka biyar a Bauchi ko a Najeriya." Ta ce da an samu gyara. An ce mata, "Me yasa biyan Allah kike wannan magana?" Ta ce, "Eh, dalili da yasa yawancin malamanmu duk inda aka karkata nan suke. Duk inda aka karkata nan suke." Ta ce duk inda aka karkata nan suke. Saboda suna ganin in sun saba, a'a, abincinsu ma ya yanke. Abincinsu ya yanke. Ba su dogara ga Allah ba, ba su yadda Allah ke ciyarwa, yake shayarwa, yake azurtawa, yake talautawa ba, a baki suke faɗa. Amma wajen aiki, a aikace ba za gani a tare da su ba. Me ku gani ra'ayin wannan matar? Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam Abdullahi, bismillah. Alaikum salam.
Malam, ina ma da shugabannin NNPC za su je su duba comment da ake yi, Da ake yi ma magabatan da suka tafi.
NNPC. Comment da ake yi. Na ce maka comment ɗin nan ya fi 200 da na bi. Wallahi ni ban ga mutum ɗaya da ya ce Allah ji kansu ba. Mutum ɗaya da ya ce Allah ji kansu. Kowa sai da ya ce abin da kuka yi mana Allah ya muku. Abin da kuka yi 'yan Najeriya Allah ya muku. To, kamar yadda nake faɗa, ma'aikatan NNPC ba za ka ɗora 100 bisa 100 ka ɗora musu ba, amma dai suna nasu contribution. Ya kamata su ba da shawara. In sun ba da shawara ba a yi ba, su fito su yi magana ce, to mu kan gaskiya 'yan Najeriya kar ku zarge mu. Mun bai wa shugaban ƙasa shawara cewa ƙara wannan man fetur akai, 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 ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mun faɗa, shikenan sun fita. Sun fita. Shikenan, ba mai zargan su. To amma ana cutar talaka, kuma cutar ne daga wurinku yake fitowa. Tare cewa mun san umarni ake baku. Ya kamata ku yi magana, ku wanke kanku. Ku wanke kanku. Amma shirunku ya nuna kun yarda da abin da ake. Kuma balle ma zargin da ake yi, duk ma'aikacin NNPC ko ƙarami da aka samu ya zama mai kuɗi. Ya zama mai kuɗi. To kenan kaga su ma ana musu ihsani, ana kyautata mu cewa duk abin da aka zo aka yi ba ɗan Najeriya ba daidai ba, su yi shiru. Ko ba haka ba ne? Kaga da kenan da su ake cutar ɗan Najeriya. Da su. Kaji wanda ya ce, ko cleaner ka ɗauke ka a NNPC za a fara maka munna. Cleaner kawai. Kai ka ce ita ba ɗaya ne cikin ma'aikata da cikin ma'aikatan da suke a Najeriya ba. Na'am, Abdullahi, ci gaba. Na biyu, mataimakin shugaban ƙasa yana jin Hausa. Na samu labari, ko ba Amerika ba, yadda wani abu ya zo ya bugi gilas ɗinsa, da ya tafi taron Samoa ma ya dakatar. Da labari. Na ga comment ɗin mutane. Na ga comment ɗin. Da shi da wannan ɗan Bauchinmu nan Tuggar, minista na foreign affairs. Ai da shi suka dawo, nan da suka dawo Najeriya. Da Samoa da su tafi. 'Yan taron wannan Commonwealth wanda suka, wane ne ta rene su renon Ingila. Ai bai je ba.
To yanzu wannan abu ne kawai zai bugi gilas ɗin jirgin samansa, sai da aka tsaya ana gyarawa, su suka wani jirgi suka dawo. Me kake ce inda hatsari ya faɗi? Tsinuwa ne. Sai za ni ce muku muna lokaci mafi hatsarin da shugabanninmu muna tsine musu. Shine.
Na ƙarshe malam, wannan bawan Allah da da yake zagin ka saboda dalilin shi baka tare da wannan gwamnati, da aka daga kwantenan yanzu ba ranar da bai postin ɗin karatu.
Ne, na'am. Wanda yake zagi na saboda mata da wannan gwamnati, da aka daga kwantenansa, kullum sai ya fusu ɗin karatu na. Ka gani ko? Kun gani ko? Da kullum, amma ka gani? A baka sani ba, wani lokacin jarrabawa takan zama alheri ma wani. Mutane nawa da suka shirya sakamakon jarrabawa? Wala da yawa, a sa ta sabai. Ko da sun karɓi musulunci saboda jarrabawa, haka Allah ke da hikima. Gaskiya ne. Allah saka. Na bismillah. Alaikum salam.
Wallahi akwai wata mata mai sai da abinci a kwanan swimming pool.
Wata mata mai sai da abinci kwanan swimming pool, kana cin abinci aka zo aka wuce da ni.
Ina ci abinci aka zo aka wuce da kai.
Okay, lokacin da ake zuwa kes ina ko? Shekaran jiya na biyo ni kaɗai nake wuce a wurin a mota, nace a inna lillahi ta swimming pool. Na kalli gurin nace a inna lillahi. Da in kaga jami'an tsaro, DSS ne, civil defense ne, police ne, soja ne, ana ta zare idanu da manyan makamai, kai ka ce an kamo babban ɗan ta'addan Najeriya. Sai ga ni kaɗai na zo wuce, ce Allah da iko yake. Inna lillahi. Na ce Allah ka ba mu yanci duniya da lahira. Ka san masu wankin mota da masu sana wurin sai in lallan kes ina hana su ake yi?
Kullum cikin Allah ya su.
Kullum cikin Allah ya sako? Duk da kai duk wani kes ma kaga kotu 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 wajen kotu guda nawa ne a wurin. To duk da ake kes ina ba a wani kes a wurin. Har wani ba kauye zo daga Duguri, ana yana da kes a gurin. To ashe ya sai da yar akuyarsa, ya yi kuɗin mota da ya zo a kes ɗinsa. Da ya zo sai ga guri a cike. Wani ɗalibi na ke mutane suna tare na kusa da shi, ga guri a cike da 'yan sanda. Sai shi, me yake a wannan wuri? Sai aka ce masa ana kes ɗin Malam Idris. Ya to namu ba aka ce ana ku an ɗaga. Wace rana? Sai aka ce ba san rana ba. Ya ce shif. Ya ce to Allah ya isa. Ya ce na sai da akuyata, na yi kuɗin mota yau don kes ɗin Malam Idris a ce an hana nawa kuma ba rana, to Allah ya isa. Saboda haka duk da ake kes ɗina da court 2, court 3, court 4 ba a kes ɗinsu. Ɗagawa ake kawai ga special abin. To yau fa aikin waye wannan aiki? Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai yasa ba na gode mu kowa sai Allah. Ba wanda ya samu mafita sai Allah. Kuma akwai wanda ya samu mafita ka fito kai magana. Kuma in ba dan Allah ba ne da kis ɗin bai kare ba. Allah da bai kare ba. Allah ne ikonsa kawai nuna shi mai iko ne. Komi na hannunsa, yana yin kuma yadda ya ga dama. La mu'aqqiba li hukumi. In yayi ba wanda sai ce don me. Haka ku dogara ga Allah ku huta. Na'am.
Sai take cewa na tausaya maka.
Take cewa tana tausaya mun.
Ka shiru ka iya bakinka.
Da na shiru na iya baki na. Iman ta ba ta san gwagwarmaya ba ne ba ai.
Sai to mu ne abun tausayi ba shi ba.
Eh.
Shi ya riga ɗauki wannan abun a matsayin gwagwarmaya ce, a matsayin addininsa, haƙƙi ne a kansa.
Gwagwarmaya ce. Atata dai ka ce ai kana tausaya mutum kar a kashe shi. Da Allah akwai wadda yawan zube mutu ba saboda bai yi gwagwarmaya ba? Akwai mutum ɗaya? Haka ne mana. Ya kamata mu sani fa duk bayan lokaci fa ana canja mutane ne. Kuma sahu sahu take ɗauka. Ka dubi baya ka gani. Sahun suwa ne an ɗauke su, sahun suwa ne kai ma aka zo kan sahunka, Allah da ka tafi. Ko da lafiya ko ba lafiya. Sahu sahu ake ɗauka, generation ne by generation, generation by generation haka ake ɗauka. Yanzu duk dattawan da ka sani, idan yanzu a ce kana da shekara 50, a yanzu a ce a yanzu rayuwanka shekara 50 ne kawai. To a lokacin da kake shekara 30, ba yanzu kana da 50 ba, ba an ƙara shi na kai ba? To a lokacin wadda suke da shekara 70, a lokacin da kake 30 ɗin nan, in ka duba gaba ɗaya da yake raye, duk sun mutu. In ka je gidansu yanzu ka samu jikokinsu sun tafi. To wannan duniya har ka ce wai dan wani ya yi wata gwagwarmaya ka ce wai kana tausaya masa? Ko ka yi gwagwarmaya ko ba ka yi gwagwarmaya ba dai taka tana tafe.
An tashe ta wajen yanzu haka.
Eh?
An tashe ta wajen.
Saboda haka ya kamata kada son wani abun duniya ko tsoron abu ya hana mu faɗan gaskiya. Wala kar mu yadda. Mutuwa dai dole ce. Na'am. Ci gaba. A gurguje, time muna jiran. A cikin wanda aka kama suke zagi. Kwatsam. A bypass ɗin wajen na Nitel, na san gurin nan. An karɓi filayensu a wurin. 4,000 ake ba su. Ya yi aiki, a yi aiki. A cika mudu. Ya yi. Ya yi. Ato. Wani ma ce yake, kai, yau ga ranar Malam Idris, shi ne zai yi magana, to ba zan yi ba. Kai ma ka yi, saboda an fi ƙarfin ka ko? Ka sayi filin miliyan 1 an baka 10,000 ko? Yanzu ne ka san ranar Malam Idris ko? Ko? Wajen malamai masu usulubi, yawwa, gaskiya, wanda suka iya usulubi, yawwa, ku je gurinsu. Malam Idris kan bai iya usulubi, bai da usulubi. Ku je wajen masu usulubi. Malam Sagiru, ka zama last saboda time. So, game da mafita. Matukan akwai jahilci cikin mutane da kuma rashin addini da na siyasan kanta ba a santa ba, ba za su samu mafita ba, gaskiya ne. Jahilcin sai ai yawa. To malam, wanda ya san siyasa, a ce a baka taliya ko 5,000, ka je ka zaɓi mutumin da zai shekara 4 yana gana maka azaba kan taliyan rana ɗaya. Ɗala, ba jahilci ba, me zai jawo haka? Me zai jawo haka? In ba rashin addini ba da jahilci, ya za ka yi musiba ta same ka je kana roƙon wani macacce a kabari? Sai jahilci. Da aka duk abin da ka faɗa haka ne. Sai da mu ce Allah ya sauwaka. Na biyu, game da malamai, musibar al'ummarsa. Wala kamar Allah ya faɗa. Wala kamar Allah ya faɗa. Ce musibar al'ummarsa mutane biyu ne. Malami fajiri mara tsoron Allah da kuma jahili mai yawan ibada da bai san addini ba. Duk nan ta ƙare. Ruhuban kenan da habar. Yahudawa suna da ilimi, amma tatattun 'yan iska ne, fajirai ne. Kirista fa ga yawan ibada har ta kai ma ba sa ma aure ma, amma jahilai ne. Jahilai ne. Ko Trinity in ka gani akwai jahilci a ciki. Uku sau uku, ɗaya, kaga jahilci. Ya da uku zama ɗaya? Triangle kenan. Check up. Allah zama ga malam Sagiru, kai ne na ƙarshe. Na ibtila'i da ya same mu. Wanda suke dangana kan zuwa ga sunna su san waye malamansu. Malaman sunna. Wannan suke Bauchi. Gaskiya ne. Ɗaya tak cikin malaman Bauchi. Dawa na ba wanda ya zo ya ce, "Malam, na koka da abin da ya same ka," wallahi babu. Dukansu. Ka san abin da ya sa ba su zuwa? A'a, ni na samu satan amsa ɗin. Wallahi ni na samu. Wani ɗalibi na sai ya zo yake ce mini, "Malam, akwai wani bawan Allah ya ba da uzuri, ya ce a gaya maka." Ce, "To me ya saƙon?" Sai ce, "Eh, wallahi yana so ya zo ya maka jalje, amma yana jin tsoron in aka gan shi ya zo gurinka, to abincin ya shiga uku." Billahi lazi abin da ya gaya muku, ya gaya mu wani ne. Ce a gan shi kawai a ƙofar ka, to za a ce yana tare da kai. Kuma muradunsa ba za su biya ba. To kaga ba abun mamaki ba ne waɗannan malaman da ko jalje ba su yi ba. Wala ta yi wasu dalili kenan. Saboda to yana zuwa can yana nusa yana tare da su, bai tare da ni. Mai yiwa ma yana zagi na a wurinsu, mai yiwa ma ya tsine masa a wurinsu. To kuma in aka gan shi a nan fa, kaga yi ya warware kansa. Sai a ce masa ba munafiki ne. Ka zo gaban mu ka zage shi, kuma a ga mu ka je masa jalje. To akwai da yawa dalilin yasa ba su zo ba kenan.
Sai sa ba malami ɗaya tak cikin Bauchi da ya tako kafansa mai suna malami ya ce kai bana abin nan da ya faru nan ba ji daɗi ba, Allah sauwaƙe na gaba, Allah sa ka ci jarrabawa, babu. Ta malam gida da ka ai kullun yana nan. Malam gida da ka ai kullun yana ba shi malama ne muke magana ba. Ina ga malaman ku masu karantarwa su muke magana, babu ɗaya. Kai a wajen jiha kan akwai da dama, wasu daga Sokoto, wasu daga Maiduguri, wasu daga Kaduna, wasu daga ƙasashen waje ma, irin su Nijar, irin su Cameroon, irin su Chadi, su Libya. Dai akwai malaman da sun bugo suna cewa malam mun ji abin da ya faru, Allah sa an ci jarrabawa, Allah kuma ya ba da ikhlasi da isbati. In ce amin. Da yawa sun yi kyakkyawan abu. Amma kaga nan ko waya ko waya ta masu jira nasu. A ka jira naka kai ma na zuwa. Cin tuwon kishiya ne ai. In kin ci nawa gobe ke ma za ci naki. Ba shi ke cin tuwon kishiya ne. Na ƙarshe
Game da ɗan bidiya, wato wani ayar da ka karanta cewa laqad kana lakum
game da yan bidiya, fi rasulillahi uswatun hasanatun.
wa yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ai an nuna sai da ka muhimmancin koyi da manzon Allah cikin ayar.
Yi sosai mana.
Aka ce ai kawo ga yau ana nuna cewa kai in zaka zikiri kai koyi da manzon
Uswatun ma aka ce hasana. Kai koyi da manzon Allah ba da wani ba. To su yan bid'a ina ruwansu da koyi da manzon Allah? Su ne suke koyi da shehunansu? Su ba shehunansu na abin koyin su. Yanzu wannan mahaukacin nan na Zaria, shi ba su ko karama ne, karama ma shehunansu yake faɗa. Ko ba ita bace? Karama ma ƙarya ne. Ko ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne. A gani? A da Allah waɗannan wannan condemn ne da Allah ne, condemn ne da Allah, waɗannan condemn ne ba ake ta so ne. Mu yanzu babban damuwar mu munafukan Ahlus sunna. Su da cutar mu yanzu. Sun ki su bar sunnan tawala, sun zama kaman kansa mu sunna. Kaga yan bid'a suna ba da reference da wai malamin da yake iddiyayin sunna. Allah jika malam Jafar ya ce duk radda kaga wani malamin bid'a ya yabi wanda yake kiran kansa da sunna, ya ce to wani malami ya samu zamiya. Wallahi tallahi kuma ni na yi nazari haka ne. In dai kaga yan bid'a suna yaban wani malami da yake iddiyayin sunna, to wani malamin sunna ya samu zamiya. Allah ya zame, ya faɗi. Allah ya sauwaka. Innal hamda ku ya haƙuri time. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, inna nahnu Ahlus sunna wal jama'a bainana wa bain haula farqun kabir, shattana ma baina samai wal ard. Nahnu nusalli ala nabi wa nusallimu alayhi, wa salatuna ma'thuratun, ay mahfuz marwiyun min annabi sallallahu alayhi wasallam. Nusalli kama amara wa kama allama asahaba. La nubali wala na'khudh bi ayyi salatin ja'at aw ayyi taslim, ayyi salatin ja'at min ghairi nabi. Salatuna salatun nabi, salatu sahaba yusalluna ala nabi wa salatuhum allamahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika al-azkar, nazkuru Allah fi hayatina, fi shu'unina, wa zikruna ma'thur wa mahfuz wa marwiyun. La nazkuru Allah bil azkar al mubtada'a min qibali ahli al bid'ah. Lidhalika la naqra salat al fatih, la naqra Wala nusalli biha li'annaha lam turwa wa lam tunqal anin nabi, innama ruwiyat wa nuqilat min ghairihi. Umar Futi as-Sufi al-mubtadi. Wa kazalika nuhallil, أي بمعنى نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. وهيللتنا ليست كهيللة هؤلاء، بل هيللتنا وكيفيتها وصفاتها كانت كهيلة الصحابة والنبي صلوات الله وسلامه عليه. كذلك نستغفر الله في اليوم، واستغفارنا مروي ومحفوظ عن النبي. نستغفر الله كما استغفر الرسول صلى الله عليه وسلم. إذن هناك فرق واسع وكبير بيننا وبين أهل البدع. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. والصلاة.